Abin da ya shafi can ƙasar Saudiya, kamar na faɗa, Madina da masu motoci da mashayar da sauransu, kullum idan kana jin yaren mutane yakan sauƙaƙa maka yadda za ku yi tattaunawa har ku kai ga wata matsaya tare da su, fiye da a ce sai an shigo an muku translation. To gaskiya wannan ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen yadda muka riƙa tattaunawa da su, aka sami sassauci irin wannan. Na farko dai kaga kamar su masu mashair, wato wanda suke kula da hidimar alhazai, wurin kwanciyarsu, abincinsu da sauran hidimar da ake musu a abin da ake kira mashair na ambata, wato Mina da Arafa da Muzdalifa. A bara an caje mu riyal 4,770, 4,770 haka aka caje mu akan yi wa alhazai wannan hidima ɗin. To sakamakon tattaunawa da muka yi, har sai muka zo muka samu kamfanoni manya waɗanda suke, wato wanda aka san su da ƙwarewa akan harkar aiki, muka tattauna da su, sai muka yi matsaya akan za su yi mana wannan hidimar akan riyal 4,000 da riyal 50. Kaga a nan za ka ga mun samo wa alhazai ragin riyal 720 akan kowane Alhaji. Na biyu, hidimar da aka yi mana a Madina wajen ba da masauki, a bara an mana ita akan riyal 5,000 5,000 kowane gado. Muna biyan bed space ne da za kuma yi amfani da wannan gadon wajen sau huɗu ko sau biyar kafin a tsallaka zuwa abin nan na gaba. To mun biya 5,000 5,000 akan wannan hidimar bara. To bana muka zo, sakamakon wannan tattaunawar, ba mu samu ragin yadda muka so shi ba, amma dai sun rage mana riyal 200 akan kowane Alhaji. Kenan bana mun biya 4,800 800. Abin da ya shafi mota, ita ma abin da muka biya bara kusan riyal 1,300 da wani abu, bana sai ya zama mun samu ragin riyal 130 akan kowane Alhaji a bisa yadda muka biya bara. Masu jiragen sama, da yake guraren sun bambanta, akwai waɗanda ake ɗauka daga kudancin Najeriya zuwa Saudiya, akwai wanda ake ɗauka daga gabacin Najeriya irin su Borno da Adamawa zuwa Saudiya, akwai kuma wanda ake ɗauka daga arewa ta tsakiya da arewa maso yamma kamar irin su Kano, Katsina da sauransu. To kowanne akwai farashinsa, amma dai a dunƙule gabaki ɗaya muka lissafa ragin da muka nemi su ma sai sun yi, da muka dunƙule sai muka ga mun samu ragin dala 399, dala 399. To
Kan kowane maniyyaci.
To sannan da muka zo wannan da muka zo muka canja waɗannan abubuwan, wato muka canja zuwa naira a farashin dala na yanzu, a farashin riyal na yanzu, sai muka ga kuɗin ya kai naira biliyan 54 da ‘yan kai. To wannan ya jawo kuɗin hajin ya sauko ƙasa a yanda aka gan shi. To kuma har yanzu muna zaton zai ƙara yin ƙasa saboda ƙoƙarin da muke yi na neman wani, wato ba ma neman subsidy, Ba ma neman tallafi daga gwamnatin tarayya, saboda ainihin wato ya kamata su ma mu ƙyale su da hidindimun da suke abin nan, kuma hajin nan dama abu ne wanda ake yi idan mutum yana da iko.
Tallafi ake nema ba.
To amma akwai wata damammaki da muke roƙon in Allah ya sa mun samu nasara, akwai caji da ake mana idan an saka kuɗin alhazai a CBN, sukan caji 2%. To wannan 2% ɗin kuɗi ne mai yawan gaske. In ka lura, bara an ba mu naira biliyan 90 a matsayin taimako, kuma dole wannan kuɗin ya tafi CBN. To kafin a je kome 2% ɗin nan sai ya kama an caji naira biliyan 1 da miliyan 700, naira biliyan 1 da miliyan 700 shine abin da suka caji a matsayin 2% na wannan kuɗin da aka tura. To kaga wannan sai da aka zo aka ta yan dubaru leƙe can domin kuɗin an riga an san masu ko an san abin da zai bayar, dole sai da commission ta shiga a jihun ta san yadda za ta yi ta covering ɗin wannan ƙofar da aka yi.